إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammaci na Talata, 4 ga watan Jumada Thani na shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 11 na shekara ta 2025 miladiya. Allah ya sake kaddara haduwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sunna, da ke nan Ɗorawa Road a Old GRA cikin garin Bauchi, domin ci gaba da karanta wannan littafi namu na La Ilaha Illallah na babban malamin na Abu Abdullahi Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu wajen karanta daidai da fahimtar daidai tare da yin aiki da daidai. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, ya tabbatar da dugaduganmu akan ayyuka na alkhairi. Duk wasu abubuwa da muke fama da su na ƙalubale a wannan ƙasa tamu na Najeriya gaba ɗaya da kuma arewacin Najeriya musamman, muna fatar Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen dukkanin waɗannan ƙalubale da fitintunu. Allah Ubangiji ya dawo mana da zaman lafiya a yankin mu na arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya da ma dukkanin ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Ya Allah, dukkan wani abu na musiba da ɗan adam kan yi fata ko ya yi addu'a na samun kariya da tsaro daga gare shi, babu mai iya baiwa kansa kariya. Ya Allah, kai kaɗai ne mai baiwa bayinka kariya. Allah, ka kare mu daga dukkanin fitina, ka kare mu daga dukkanin masifa. Ya Allah, ka amintar da mu. Ya Allah, ka amintar da mu. Ya Allah, ka amintar da mu. Ya Allah, muna roƙonka ka dawo mana da aminci cikin dukkanin sassa na wannan ƙasa tamu mai albarka. Kamar yadda muke gabatar da wannan darasi, a darasin da ya gabata mun karanta al'amari na shidda ne cikin jerin al'amuran da malam ya jero ƙarƙashin abubuwan da suke warware musulunci ko suke warware imani ko suke warware kalmar la ilaha illallah na mutum ko da bayan ya riga ya furuta. Abu na farko da malam ya kawo a wannan ɓangaren na abubuwan da suke warware kalmar la ilaha illallah ko suke warware musulunci, abu na farko, shirka wa Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki baya so a yi masa tarayya, kuma babu wani laifi da ɗan adam ke aikatawa wanda ya kai girman shirka. Shi yasa Allah Ubangiji ya faɗa cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk laifin da ɗan adam ya mutu yana yi, Allah in ya ga dama yana iya yafe masa, yana iya gafarta masa. Amma duk wanda ya mutu yana yi wa Allah shirka, wannan kan Allah ya tabbatar da cewa ba zai taɓa gafarta masa ba, sai ya ɗanɗana masa azabar wuta. Allah ya kare mu daga azabar wuta. Abu na biyu shine duk wanda ya sanya wa Allah maɗaukakin sarki kishiyoyi, ko ya sanya wasu ya riƙe su a matsayin su ne ya riƙa a matsayin tsani, ko ya riƙa a matsayin waɗanda ya sanya su tsaka-tsaki tsakaninsa da Allah, in ya tashi roƙo ba zai roƙi Allah ba, sai dai ya roƙe su, yana ganin su za su kai masa kukansa zuwa ga Allah. Inda ya kamata ya kirayi sunan Allah, ba zai kira sunan Allah ba, sai dai ya kira sunan waɗannan. Duk wanda ya riƙi ire-iren waɗannan ababe ya ƙudurta koma cewa suna da tasiri a wajen Allah, shi ba zai iya ba, ba zai iya ƙulla alaƙa tsakaninsa da Allah kai tsaye ba, sai ya ƙulla da wasu kafin su kai shi ga Allah. To shi ma wannan na daga cikin abubuwan da suke warware musulunci, don shi ne abin da ainihin mushrikai na Ƙuraishawa suka ɗora riyawa dangane da gumakan da suke bautawa, suna cewa ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ba komai yasa suke bauta musu ba sai don su sama musu kusanci zuwa ga Allah. Abu na uku, malam ya ce yana daga cikin abubuwan da suke warware musuluncin mutum shine duk wanda al'ayar Alkur'ani ta tabbatar da kafircinsa ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da cewa shi kafiri ne, to dole ka yadda cewa shi kafiri ne. Wanda duk yayi shakka akan wannan, to shi ma ya fita daga sahar musulunci, saboda ba a musu ko jayayya da ayar Alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya inganta. Sannan abu na huɗu cikin jerin abubuwan da malam ya kawo shine duk wanda ya kudurta cewar akwai wani tsari wanda ya fi inganci, ya fi kamala, ya fi daraja sama da tsarin Allah ko tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ma ya fita daga musulunci.
Dole ne a matsayinka na musulmi ka yadda cewa littafin Alkur'ani mai girma babu wani shiriya ko tsari ko constitution wanda ya fi shi inganci ko ya fi shi kamala ko ya fi shi dacewa da ɗan adam. Amma idan ka samu kanka a ƙasa ko jiha ko ƙaramar hukuma ko ina ne inda ake mulkanka da wani tsari da ba na Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, to sai ka ɗauki wannan ɗin a matsayin lalura ne kake rayuwa a kansa, amma ba ka ji a ranka cewa wannan tsarin ma ya fi dacewa da zamanin da kake rayuwa ko garin da kake rayuwa ko yanayin da kake samu kanka sama da tsarin Allah ko tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Duk wanda ya yarda shaidan ya ribance shi a wannan ɓangaren, ya ji cewar akwai wani tsari da ya fi dacewa da wani zamani ko wasu al'umma fiye da tsarin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya fita daga musulunci. Sannan abu na biyar shine duk wanda ya zama na Allah madaukakin sarki ya shar'anta wani abu na shari'arsa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta wani abu na shari'arsa, sannan ya ji zuciyarsa ba ta son wannan, to ko da ya yi aiki da wannan shari'ar, ya sani cewar ya fita daga musulunci. Don Allah madaukakin sarki da ya shar'anta shari'a ya aiko manzonsa sallallahu alaihi wasallama ya zo da komai, to ana so ne duk abin da za ka karɓa, ka karɓa zuciyarka tana so kuma tana da cikakkiyar yarda da wannan shari'ar na Allah. Amma mutum don ya aikata amma zuciyarsa ba ta yarda ba, don ya aikata amma zuciyarsa ba ta so kuma ba ta ƙauna, to wannan jin hakan a zuciyarsa na iya fitar da shi daga musulunci. Sannan abu na shida shine duk wanda ya ɗora yin izgili da wani abin da ya tabbata a ayar Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani alama daga cikin alamomin addinin Allah, duk wanda ya ɗora yin izgili ma wannan, to shi ma hakan na iya fitar da shi daga addinin musulunci. Waɗannan abubuwa guda shida kenan da muka karanta a darussan da suka gabata. Yau kuma in Allah ya yarda za mu je al'amari na bakwai, shine malam ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Qala al-musannifu hafizahullah: an-naqidu as-sabi'u as-sihru, wa minhu as-sarfu wal-'atfu. Fa amma as-sarfu fa huwa 'amalun sihriyun yuqsadu minhu at-tasabbubu fi man'i shakhsin min fi'li khairin aw sarfihi an zawjatihi. Wa amma al-'atfu fa huwa 'amalun sihriyun yuqsadu minhu at-tasabbubu fi tahbibi ar-rajuli aw al-mar'ati ila al-akhari an tariqi as-sihri. Qala subhanahu wa ta'ala: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الرقى والتمائم والتولة شرك. رواه أبو داود وابن ماجه وأحمد والطبراني في الكبير وابن حبان والبيهقي، وصححه الحاكم ووافقه الذهبي ووافقهما الألباني. والرقى في هذا الحديث هي الرقى الممنوعة، وهي كل ما فيه استعاذة بالجن أو لا يفهم معناها. والتمائم جمع تميمة، وهي خرزات كانت العرب تعلقها على أولادها يتقون بها العين بزعمهم، فأبطلها الشرع. والتولة بكسر التاء وفتح الواو، وهي ضرب من السحر، وهو الذي يحبب المرأة إلى زوجها ويهيجها. Malam ya ce, annaqidu sabi', al'amari na bakwai cikin jerin al'amuran da suke warware imani ko suke warware musulunci shine as-sihiru, shine yin sihiri. Shine yin sihiri. Sai malam ya ce wa minhu sarfu wal ataf. Wannan kalma na as-sihir ko kuma sihiri ya ƙunshi manya-manyan al'amura ne guda biyu. Abu na farko as-sarfu. In an ce as-sarfu shine jirkita al'amari daga hakikanin yadda yake. A jirkita, ko dai a jirkita tunanin mutum, ko kuma yayin da yake so ya yi wani abu a tsare shi ga barin yi, ko a jirkita tunaninsa ya aikata abin da baya da niyyar ya aikata. Wannan as-sarfu kenan. Sai al'atfu. Al'atfu kuma shine a rataya wa mutum wani al'amarin da shi in a ƙashin kansa ne baya da niyyar ɗaukan wannan, sai a makala masa, sai ya zamo ya ɗauki wannan. Ko in a ƙashin kansa ne baya da niyyar ya auri wacce, amma sai a makala masa ko a rataya masa, sanadiyar wannan sihirin sai ya je ya aure ta.
Ko baya da niyyar ya ɗauki ɗawainiyar yaron wane in a ƙashin kansa ne, amma kuma sanadiyar wannan sihirin sai a makala masa, sai ya je ya ɗauki ɗawainiyar wannan yaron. Ko baya da niyyar ya ɗauki wane a matsayin yaron gidansa ko na kusa da shi, amma saboda dalilin wannan sihirin sai ya jawo wannan yaron ya zo ya makala shi a kusa da shi. Duk wannan yana cikin nau'in sihiri da ake kiransa al'atfu. To shi yasa sai malam yake cewa fa amma sarfu fa huwa amalun sihirun yuqsadu minhu at-tasabbubu fi man'i shakhsin min fi'l alkhairi aw sarfihi an zawjatihi. Idan kana so ka san menene nau'in sihiri wanda ake nufi da as-sarf, to shine wani irin al'amari ne na sihiri wanda manufar yin sa shine a sabbaba wa mutum yana so ya aikata wani abu na alkhairi sai a tsare shi a hana shi. Ko kuma yana da mata sai a je a yi wani abu na sihiri sai a shiga tsakaninsa da wannan matar, sai ya zamo da yana ƙaunarta yanzu ya riƙa jin baya ƙaunarta. Da yana mata abubuwa na kyautatawa yanzu sai ya ja baya ya daina mata wannan abubuwa na kyautatawa. Da yana iya biya mata buƙata ko da na sha'awa ne na tsakanin miji da mata, yanzu ya ji baya iya biya mata buƙatar sha'awa. Duka wannan yana daga cikin nau'in sihiri wanda ake kiransa as-sarf. Wannan aikin sunansa sihiri. Masu sihiri da masu bokanci duka idan Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama bisa jarrabawarsa yakan iya ba su dama su aikata irin waɗannan abubuwa kuma su iya samun nasara. Sai malam ya ce wa ammal atfu fa huwa amalun sihiriyun yuqsadu minhu at-tasabbubu fi tahbibi ar-rajuli aw al-mar'ati ila al-akhari an tariqi as-sihr. Yace sihiri kuma wanda ake kiransa nau'in na al-atfu shine wanda za a rataya wa mutum abin da baya da niyyar ɗauka ko baya da niyyar ya so. Shine shi ma wani nau'i ne na sihiri wanda ake sabbaba shi ta hanyar a lankaya wa mutum wata matar da in a ɗabi'a ne shi baya da niyyar ya so ta ko baya da niyyar ya aure ta, amma ta hanyar masu sihiri da bokaye sai su je su yi aiki, su yi kullace-kullacensu, shikenan sai ya zamo yanzu ya dawo yana ganin cewa duk duniya ma hala babu matar da tafi masa wannan matar, kuma ba komai yake wannan tasirin ba sai irin wannan sihirin. Duk wani abin da ya shafi wannan matar ita kaɗai ne ya fi burge shi a duniya. To duk wannan yana daga cikin nau'i na sihiri wanda yake ɗaukan ɓangaren al'atfu. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara don tabbatar da samuwar sihiri, ayar da yake cewa wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru. Shi dai Annabi Sulaiman bai kafirta ba, amma shedanu su ne waɗanda suka kafirta. Menene ya tabbatar da kafircin su? Sai Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira, saboda suna koyar da mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakai, malamai suka ce alhalin babu wani abin da aka saukar wa wasu mala'iku guda biyu bi Babila, a garin Babila. Wayannan mala'iku guda biyu su ne Haruta wa Marut. Ba wani abin da aka saukar musu na abin da ya shafi sihiri. Wa ma yu'allimani min ahadin, kuma babu wani wanda suka taba zaunar da shi suke koyar da shi wani abu na sihiri, hatta ya kula, ballantana ma su ce inna ma nahnu fitnatun, lallai mu ɗin nan da ka gani fitina ce ko jarrabawa ce, fala takfur, don haka kada ka kafirta ta hanyar koyon ilimin sihiri. Don haka wannan yana tabbatar da, malam ya kawo shi ne a matsayin dalili da ke tabbatar da samuwar sihiri, cewa sihiri gaske ne, ana samun sihiri. Kuma ina ganin kamar wani abu ne wanda duk wani mai hankali babu wanda yake shakka na samuwar sihiri. Fage da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da bayanai a yalwace akan sihiri da tasirinsa a cikin Alkur'ani mai girma, babu kamar yin abin da ya shafi kisar Annabi Musa alaihi salam, domin shine wanda ya fi kowa fama da masu sihiri a zamaninsa, lokacin da ya yi fama da ainihin Fir'auna da masu sihirinsa. Misali, a cikin Suratul Araf, Allah Madaukakin sarki ya ba da labari lokacin da ya aiko Annabi Musa alaihi salam, inda yake cewa: ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Allah madaukakin sarki ya ce sannan muka aika Annabi Musa alaihi salam da ayoyinmu zuwa ga Fir'auna da jama'arsa, amma sai suka yi zalunci, suka ƙi su yi imani da Annabi Musa alaihi salam. A ƙarshe Allah Ubangiji ya halakar da su. Don haka sai ya ce ka dubi yaya ƙarshen al'amarin maɓarnata ya kasance. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya je zuwa ga Fir'auna sai ya ce ya Fir'aunu, inni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga wajen Allah Ubangijin talikai. Haqiqun ala alla aqula ala Allah illa alhaq, abin da yake kai na koyi cancance ni shine kada in faɗi wani abu daga wajen Allah face gaskiya, saboda ɗan aika ne na Allah, kuma abin da zai isar shine saƙon Allah madaukakin sarki. Yace qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, hakika na zo muku da hujjoji bayyanannu daga wajen Ubangijinku. Fa arsil ma'iya bani Isra'il, na haka ka saki banu Isra'il, ka bar su su samu ainihin sakar mara da cikakkiyar yanci tare da ni domin su yi bauta wa ubangijinsu na hakika, shine Allahu rabbul alamin. Fir'auna lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya isar masa da wannan saƙon, qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin, sai ya ce in dai da gaske kai dan aikan Allah ne, to ya kamata a ce ka zo da hujja, ka zo da mu'jiza, ka zo da wani dalili da zai tabbatar da gaskiyar annabtarka. To in da gaske hakan ne, to ka kawo hujjar da ka zo da ita da za ta tabbatar mana da cewa kai manzo ne na gaskiya daga wajen Allah, in kunta min as-sadiqin, in har ka kasance daga cikin masu gaskiya. Annabi Musa alaihi salam ko mun san Allah Ubangiji ya bashi manya-manyan mu'ujizozi guda biyu banda sauran ƙananu. Manya-manyan mu'ujizozinsa guda biyu, akwai hannunsa ko da yakan sa a aljihu ko ya sanya a hamata sai ya cire tana sheƙi. Sannan akwai sandarsa da yake jefawa ta zama macijiya. Don haka nan take Allah ya ce da Fir'auna ya ƙalubalanci Annabi Musa alaihi salam, fa'alqa asahu, sai Annabi Musa ya jefa sandarsa, fa idha hiya thubanun mubin, sai gashi ta zama macijiya babba. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin, ya sanya hannunsa cikin aljihu ko a hamata, da ya ciro sai ta zama tana sheki, duk wanda yake kallon hannun zai ga hannun yana sheki. To a lokacin su jama'ar Fir'auna da yake a lokacin abin da suke gadara da shi shine abin da muke darasi a kansa, suna tinkaho da sihiri. Don haka qala al-mala'u min qaumi fir'auna, sai wasu jama'a masu faɗa a ji daga cikin mutanen Fir'auna suka ce inna hadha la sahirun alim, lallai wannan Annabi Musa nan babban masihirci ne, kuma a sihirin ma ƙwararre ne, saboda su abin da suke gadara da shi kenan a zamanin su. Yuridu an yukhrijakum min ardikum famadha ta'murun, kuma abin da yake nufi shine yana so ya fitar da ku daga ƙasar ku ne, ya kawar da ku daga wannan garin naku. Don haka ku yi nazari ku ga wani mataki za ku ɗauka. Qalu arjih wa akahu wa arsil fil madaini hashirin ya'tuka bi kulli sahirin alim. Nan take suka ce ku za su ɗauki mataki da za su ladabtar da shi ko su kore shi, shi da ɗan uwan nasa, su wulaƙanta su, su tozarta su. Don haka suka ce to yanzu abin da ya kamata su ɗauka na mataki shine su aika zuwa ga ainihin garuruwa sassa daban-daban na ƙasar Misra a lokacin, saboda a zo musu da ƙwararrun masu sihiri da za su zo su kara da shi Annabi Musa alaihi salam. To bayan an yi haka kuwa sai Allah ya ba da labari cewa waja'a as-saharatu fir'auna qalu inna lana la'ajran in kunna nahnu al-ghalibi. Wa'annan masihirtan da aka je aka zo da su, da suka zo gaban Fir'auna, masihirtan nasa sai suka zo suke cewa shin muna da wani abu na lada ko wani abu na sakamako da aka tanadar mana idan in kunna nahnu al-ghalibi, in muka yi nasara akan shi Annabi Musa? Qala na'am wa innakum laminal muqarrabin. Fir'auna ya ce tabbas ai kuna daga cikin makusanta a gare shi. Qalu ya Musa, don haka waɗannan masu sihirin da suka zo gaba Annabi Musa alaihi salam sai suka zo suke ce masa ya kai Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnul mulqi, ko dai kai ka fara jefa sandarka ko mu mu fara jefa abubuwan da za mu jefa. Don haka yanzu an zo kamar za a gwabza kenan tsakanin Annabi Musa alaihi salam da kuma su masihirtan Fir'auna. Shi Annabi Musa alaihi salam nasa mu'ujiza ne daga wajen Allah, su kuma Fir'auna da jama'ar su nasu ne sihiri. To amma sai suka ce ko ya fara jefa sandarsa ko su su fara jefa nasu kayayyakin sihirin. Qala alqu, Annabi Musa alaihi salam ya ce a ku ku fara jefa naku. Sai Allah ya ce falamma alqaw saharu a'yunan nas, yayin da suka jefa kayayyakin su na sihirin, saharu a'yunan nas, sai suka sihirce idanuwan mutane. Ma'ana Qur'ani ya tabbatar da cewa akwai sihiri, kuma sihiri abu ne da yake da alaka da wani abu mai rufa ido.
A kau da ganinka daga abin da yake na haƙiƙa ne zuwa ga wani abu daban. Shi yasa a suratu Taha Allah Ubangiji sai ba da labarin cewa yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Idan suka yi wannan abin, sai ya riƙa Annabi Musa alaihi salam a idanuwansa sai ya riƙa ganin kamar wannan abubuwan da suka yi na sihirin wasu abubuwa ne waɗanda sun zama rayayyu, suna iya tafiya, suna iya motsi, suna iya kaza, wanda a hakikanin al'amarin kuma ba haka ba ne. Amma dai wannan duka yana tabbatar da samuwar sihiri. Shine Allah ya ce saharu a ayunan nas. Don haka sai suka yi rufa ido ga ainihin idanuwan mutane, wastarhabuhum, suka firgita su, waja'u bi sihirin azim. Allah da kansa ya ce lallai wa'annan masihirtan na Fir'auna sun zo da sihiri mai girma. Wannan duk yana tabbatar da me? Cewa lallai sihiri gaske ne, akwai shi. To shine Allah Ubangiji sai ya ce wa auhayna ila Musa an alqi asak. Allah ya ce sai muka yi wahayi wa Annabi Musa alaihi salam bayan sun gama tara duk abubuwan da suka tara na sihiri a gaban wajen da aka tanada domin a yi wannan karawan. Duk sun yi barazana, sun rudar da mutane, ana ta ihu, ana ganin kamar za su yi galaba. Shi kansa Annabi Musa alaihi salam din, saboda abin da ya gani, shi ma ya dan firgita. Sai da Allah madaukakin sarki ya ce qulna la takhaf innaka antal a'la. Allah ya ce masa kada ka tsorata, kada ka razana, kai zaka yi nasara, kai zaka yi galaba. Don haka sai Allah madaukakin sarki ya ce masa, Allah ya yi wahayi zuwa gare shi an alqi asak, cewa ka jefa kai sandarka, fa idha hiya talqafu ma ya'fikun. Yana jefa sandar tasa kuwa ta zama macijiya, sai ta yi ta haɗiye duk abubuwan da suka yi ta yi na wannan sihirin. Don haka Allah Ubangiji ya ce fawaqa alhaqqu, a lokacin ne gaskiya ta tabbata, Annabi Musa alaihi salam ya nasara, wa batala ma kanu ya'malun, duk abin da su suka kasance suna aikatawa na sihirin da kullace kullacen su duka sai ya zamo ya lalace, ya rushe, ba su yi nasara ba. Don haka fagulibu, Allah ya ce a nan take sai aka yi nasara a kansu, fagulibu hunalika wanqalabu sagirin, suka koma suna kaskantattu. To wannan yana tabbatar mana da cewar lallai sihiri gaske ne, akwai shi. To hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara yadda gare shi, yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce inna ruqa wattama'im wattiwalata shirkun. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce lallai arruqa, arruqa shine tofi. Arruqa nau'i guda biyu ne. Akwai arruqa shar'iyya, akwai tofi wanda shari'a ta yarda da shi. Akwai kuma arruqa ghairu shar'iyya, akwai kuma ruqya wacce shari'a bata yarda ba. Wace irin ruqa ce wacce shari'a bata yarda ba? Za mu ji bayani akai insha Allah a gaba. Amma dai ana nufin duk wani abu na tofi ko ruqiya wanda shari'a bata yarda da shi ba. Wattama'im, da duk wasu nau'o'i na layu wanda ake yi a rataya, kamar yadda zamanin jahiliya suka kasance suna yi abubuwa iri daban-daban, suna ratayawa wa 'ya'yansu saboda ya zamo musu garkuwa daga baki, baki ake cewa ko? Ko kambun baka ko? Daga baki ko kambin baka, su ne manya-manyan abubuwan da a zamanin Larabawa sukan ɗaura wasu abubuwa a wuyan 'ya'yansu don ya zama musu wannan garkuwa. To ko mu ai ba ma a Larabawa ba, mu ma a ƙasar Hausa mun sani cewa ana yin ire-iren waɗannan ɗaure-ɗauren. To duk wani abin da za a ɗaura sai a lankaye imani a jikinsa cewa shi ne zai kare yaro ko shi zai kare wanda ya ɗaura, wannan abin shirka ne. To don haka shi ma ya shiga cikin attama'im. Wattiwala, da kuma abin da ake cewa attiwala. Menene attiwala? Shine duk wani abin da za a yi na sihiri wanda za a sa mace ta ƙaunaci wanda ba ta ƙauna, ko namiji ya ƙaunaci wacce baya ƙauna, shine attiwala. To duk abin da za a yi wanda yake da alaka da waɗannan abubuwa guda uku, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa da tofi ko ruƙiya wanda ya saba wa shari'a, da duk abubuwan da za a rataya a wuya ko a ɗaura a damtsen hannu ko a ɗaura a ƙugu domin su ba da kariya ma wanda ya ɗaura, da kuma duk wani abin da za a yi shi a sa wani ya ƙaunaci wani ba ƙauna na ɗabi'a ba saboda sihiri. Duk waɗannan abubuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa su, sai ya ce waɗannan abubuwa gaba ɗaya shirkun, dukkan su shirka ne. Wannan hadisi Abu Dauda ya rawaito da Ibnu Majah da Imam Ahmad da Tabarani a cikin Al-Kabir, Ibnu Hibban da Baihaqi su ma sun fitar da wannan hadisin.
Imam al-Hakim ya ce hadisi ne ingantacce, sannan Imam Zahabi shi ma ya tabbatar da ingancin hadisin, haka nan Albani shi ma ya tabbatar da cewa wannan hadisi ne ingantacce. To sai malam ya bayani akan waɗannan abubuwa guda uku. Na farko arruqa, sai ya ce me arruqa? Sai ya ce warruqa fi hadha al-hadith hiya arruqa al-mamnu'a. Yace in kaji ana maganan tofi a wannan hadisin ko ruqiya a cikin wannan hadisin, to ana maganan tofi ne ko ruqiya wanda shari'a ta hana. To wani irin nau'i ne na tofi ko ruqiya wanda shari'a ta hana? Sai ya ce wahiya kullu ma fihi isti'azatu bil jin, shine duk wani nau'i na tofi ko duk wani nau'i na ruqiya da za a yi wanda a cikinsa akwai amfani da aljanu don neman tsari ba wanda ake masa wannan ruqiya, ya zama da aljanu aka dogara. Don haka kai tsaye idan za mu kira wannan a Hausa sai mu ce bori kenan, saboda 'yan bori su ne waɗanda suke da nau'o'in abubuwan da suke yi na jinya da aljanu ta hanyar bori, wanda ya saba wa shari'a kwata-kwata, tunda da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da garaya dama asali suke yi, don haka ba abin da ya haɗa su da shari'a. Aw la yufhamu ma'anaha, ko kuma mutum ya zo zai yi tofi ma wani amma ya riƙa amfani da wasu lafuza ko wasu kalmomi wanda ba za ka taɓa gane ma'anarsu ba. Duka ai akwai irin waɗannan abubuwan. Za a zo mutum ya zo yana ta yi, amma kai kanka daga sauraron abin da yake yi ka san wani gwalamniya kawai yake yi, abin da yake yi bai da ma'ana. To wannan ba abu ba ne da ya dace da shari'ar Allah, ba abu ba ne da ya dace da shari'ar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. To duk irin wannan tofin ko irin wannan ruqiyyar ko irin wannan jinya da ke da alaka da aljanu abu ne da ya saba wa shari'a kuma shirka ne. Sai bayani akan wattama'imu. Me ake nufi da attama'im, abubuwan da ake ratayawa da ya ambata a cikin hadisin? Sai ya ce jam'u tamimati. Kalma attama'im jam'i ne na tamima. Me tamima? Shine yanzu aka fasara shi ka ce laya. Shine ya ce wa hiya kharazatun kanat al-arabu tu'alliquha ala auladiha yattaquna biha al-aina bi za'mihim fa abtalaha ash-shar'u. Sune wasu abubuwan da ake ratayawa. Larabawa sun kasance suna ratayawa 'ya'yansu, suna cewa wannan abubuwan idan sun rataya su to ba wani abu na kambun baka ko baki da zai iya yin tasiri ya kama waɗannan yara. Sun alakanta imaninsu da wannan abin da suka rataya, sawa'un wannan abin laya ce ko kuma wani abu ne daban ba laya ba. Domin ko mu a ƙasar Hausa mun san akwai abubuwan da ake ratayawa wanda ba layan ba ne kadai, akwai wasu abubuwan da ake ratayawa. To duk wanda ya rataye wani abin da yake da alaka da wannan, ya alakanta imaninsa da cewar wannan abin shine zai bai wa ɗansa kariya ko ya bai wa shi kansa kariya, to tabbas ya shiga cikin jerin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan wattiwala. Menene ma'ana attiwalatu a cikin wannan hadisin? Shine malam ya ce attiwalatu bi kasri ta'i wa fathil wawi hiya darbun min as-sihri. Attiwala wani ɓangare ne na sihiri ko wani nau'i ne na sihiri. Wa huwa alladhi yuhabbibu al-mar'ata ila zawjiha wa yuhayyijuha. Shine nau'in sihirin da za a yi wanda zai sa ka ga miji ya zaƙu yana ta nuna soyayya iri daban-daban wa matarsa, wanda ya wuce soyayya na ɗabi'a. Ko kuma ita matar ta zaƙu tana ta son miji wanda ya wuce soyayya na ɗabi'a, wanda ba haka kawai ba ne natural, a'a, saboda wani abin da aka yi ne saboda a ƙulla wannan alaƙar a tsakaninsu ta hanyar yin wani abu na ƙulle-ƙulle ko yin wani abu na sihiri. To duk wani abin da yake faɗowa wannan shine abin da ake kiransa attiwala. Waɗannan abubuwa guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jero su a cikin wannan hadisin, kuma ya ce waɗannan abubuwa gaba ɗayan su shirka ne. Sai malam ya ci gaba da cewa wasihru muhaqqiqun wujuduhu wa ta'thiruhu musadifatul qadri al-kauni, kama qala ta'ala fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Wa ta'thiru as-sihri thabitun la yunkiruhu illa mukabirun aw kafirun bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce wa sihru muhaqqiqun wujuduhu, sihiri abu ne wanda yake tabbatacce ne samuwarsa. Wa ta'thiruhu musadifatul qadri alkauni, amma tasirin sihirin ya auku ga wanda aka yi masa, to wannan kuma sai ya dace da kaddarar Allah madaukakin sarki da ya kaddara wa wannan mutumin. In kaga an yi maka sihiri ya kama ka, to ya dace ne dama Allah Ubangiji ya kaddara wannan abin da aka yi maka sihirin zai same ka. Shine ma'anan musadifatul qadri alkauni, Sai ya dace da ƙaddarar da Allah Ubangiji ya ƙaddara ma wannan bawan nasa cewa zai same shi. Haka Allah Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani, fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Masu koyon sihirin suna koyon abubuwan da suke raba tsakanin mutum da matarsa, amma sai Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, ba sa iya cutar da kowa da wannan sihirin nasu illa bi iznillah, sai fa da izinin Allah, sai Allah ya ga dama. Don haka duk wanda zai yi sihiri kaga yayi tasiri akan wani, to dama Allah ya kaddara wannan abin zai samu wannan bawan. Shine malam ya ce wa ta'thiru sihiri thabitun la yunkiruhu illa mukabirun aw kafir. Tasirin sihiri abu ne wanda yake tabbatacce, babu mai musunsa ko ya karyata shi, sai dai ɗayan mutane biyu: ko mutumin da ya zamo mai girman kai, girman kansa ta sa ya ce shi bai yarda da sihiri ba, bai yarda za a iya yin sihiri ya yi tasiri akan wani ko a kansa ba, ko kuma wanda ya zamo kafiri, Allah ya faɗa a Ƙur'ani cewa akwai, shi kuma ya karyata cewa babu, da hakan kuma sai ya zama ya kafirta. To ɗayan waɗannan mutane biyu ne kawai zai yi inkarin sihiri ko ya yi inkarin tasirin sihiri, wanda ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma sihiri abu ne wanda yake tabbatacce. Mun karanta aya a baya wacce take tabbatar da ainihin samuwar sihiri, don Allah ya ce walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. Shedanu sun kafirta saboda suna koyar da mutane sihiri. Allah ya faɗa wala yuflihu sahiru haythu ata, shi mai sihiri baya yin nasara ta duk inda ya zo. Duk wannan yana tabbatar da cewa akwai samuwar sihiri. Yukhayyalu ilaihi min sihiri ma annaha tas'a, duk wannan na tabbatar da ainihin samuwar sihiri. Sannan da Allah ya kawo a cikin Suratul Falaq ya ce wa min sharrin naffathati fil uqad, cikin abubuwan da kake neman tsari daga wajen Allah a kansu idan kana karanta Suratul Falaq, akwai sharrin masu tofi a cikin kulle-kulle. Wa'annan masu tofi a cikin kulle-kullen ana nufin masu sihiri ne da bokanci. Don haka duk wannan na tabbatar da samuwar sihiri. Sannan ga hadisin da aka ruwaito daga Hisham, ya ruwaito daga babansa, daga Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, take cewa sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam rajulun min Bani Zuraik yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam, hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yukhayyalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu, hatta idha kana dhata yawmin aw dhata laylatin wa huwa indi lakinnahu da'a wa da'a thumma qala. Aisha Allah ya kara yadda gare ta tace wani mutum ya yi wa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sihiri. Wannan mutumin daga kabilar ainihin Bani Zuraiqin ne, sunansa ana kiransa Labid ibn al-A'sam, wanda ya yi sihiri wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sihirin nan ya yi tasiri akan annabin sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah Ubangiji ya nuna cewa jarabawarsa tana iya faɗawa kan kowa. Aisha Allah ya ƙara yadda gare ta take cewa hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har sai da ya kai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yukhayyalu ilaihi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya riƙa ganin kamar ya aikata abu alhalin bai aikata ba, sai ya riƙa ganin kamar ya yi abu kuma alhalin bai yi ba. Misali, wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a ce ya kwana a ɗakinta, sai ya tashi sai ya ce ta bashi ruwa zai yi wankan janaba. Sai ta ce me kai, ai baka kusanci iyalinka ba. Sai ya ce ai ina ganin kamar na kusanci iyali. Saboda tasirin wannan sihirin akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abubuwa da yawa sai ya riƙa ganin kamar yayi kuma alhalin bai yi ba. Haka manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya zauna a cikin wannan halin. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa wannan sihirin sai da ya taba komai na rayuwar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, in banda abu ɗaya tak, shine abin da ya shafi wahayin da yake karɓa daga wajen Allah. Shine kawai tasirin wannan sihirin da aka masa bai shafa ba. Amma komai sai da ya nemi ya rikirkita wa annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aisha ta ce hatta idza kana zata yaumin, har wata rana, aw zata lailatin, ko a cikin wata dare, wa huwa indi, tace manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi a lokacin yana ɗaki na, in ji ta, tace lakinnahu da'a wa da'a. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yayi addu'a, yayi addu'a, ita roƙon Allah, yana neman mafita akan wannan halin da ya samu kansa. Thumma qala, Aisha tace sai can sai ta ji ya ce Ya Aishatu, ya ce ya ke Aisha, ush'irtu anna Allah aftani fi mastaftaituhu fihi. Tace ina, ya ce mata ina ji a jika cewa fa Allah madaukakin sarki ya bani fatawa cikin abin da nake ta yi masa fatawa. Allah ya bani mafita cikin abin da nake ta neman mafita a kansa. Sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya bata labarin me ya faru. Sai ya ce atani rajulan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata wasu mutane biyu sun zo mini. Faqa'ada ahaduhuma inda ra'asi, ɗaya sai zo ya zauna a ta wajen kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance kenan. Ɗaya sai zo ya zauna ta wajen kansa. Wal akharu inda rijlayya, ɗayan kuma sai ya zo ya zauna a ta wajen kafafuwana. Faqala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗaya ya ce wa ɗaya cikin mutane guda biyu, ɗaya yana ta kai, ɗaya kuma yana ta wajen kafafuwa ko? Sai ɗaya ya ce wa ɗaya, ma waja'ur rajuli, wai shi wannan mutumin kan me yake damunsa ne? Me ya faru da shi ya samu kansa a cikin wannan hali, a cikin wannan yanayi na damuwa, yake ta fama da irin wannan hali da ya samu kansa? Faƙala, sai ɗayan sai ya ba da amsa ma wanda ya tambaye shi, sai ya ce masa matbub, sai ya ce ai an yi masa sihiri ne, an yi masa sammu ne. Ƙala, sai ya ce man tabbahu, wane ne ya masa wannan sammun, waye masa wannan sihirin? Kala, sai ɗayan ya sake ba da amsa ya ce Labidu bin al-A'sam, ya ce wanda ya masa wannan sammun Labidu bin al-A'sam ne. Wannan Labidu bin al-A'sam ɗin kuma wani Bayahude ne, wani matashin Bayahude ne wanda yana aiki wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidansa. Ya ce shi ne ya masa wannan sammu. Kala, sai ɗayan ya sake yin tambaya ya ce fi ayyi shay'in, to da wani abu ya yi amfani wajen yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sammu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kwance, ɗaya na ta kafa, ɗaya na ta kai ko? Wannan na tambaya, wannan na ba da amsa. Sai ya ce a wani abu ne, da wani abu ya yi amfani wajen yi masa wannan sammu? Kala, sai ɗayan ya ba da amsa ya ce fi mushtin wa mushatatin wa juffi tal'i nakhlati dakar. Sai ya ce ya yi amfani ne da kum ɗinsa da yake taje kansa, kum ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake taje kansa, da shi ya ɗauka ya je ya amfani da suma da suka mammakale a jikin kum ɗin na kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da shi ya ɗauka ya je ya amfani. Sai ya samu wani abu na tankar dabino, sai ya je sai ya haɗa da shi, aka je aka haɗa wannan sihirin. Kala, mai tambayan sai ya sake tambaya, sai ya ce wa aina huwa? Sai ya ce to da suka yi wannan abin suka haɗa wannan sihirin, a ina suka saka? Kala, sai ya ce fi bi'ir Zarwan. Sai ya ce ai da suka haɗa wannan sihirin sun je sun sanya shi ne a wata rijiya da ake ce mata rijiyar Zarwan a garin Madina. Wata rijiya ce da take kamar ɗan gefen gari wacce ba a amfani da ita. To a cikin wannan rijiyan suka je su suka ɗaga wani dutse a cikin ruwan ma, a ruwan rijiyar sai da aka ɗaga wani dutse aka sanya wannan abin sihirin, sai aka ɗora dutsen a kai. Sai ya ce wannan abin yana can. To shine Aisha ta ce fa'ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi nasin min ashabihi. Sai manzon Allah tsira da abinci Allah tabbata gare shi ya tafi wannan rijiyar tare da wasu jama'a daga cikin sahabbansa. Faja'a faqal, manzon Allah tsira da abinci Allah tabbata gare shi sai yake ce ya Aisha, yake cewa ya ke Aisha, lokacin da muka isa wannan rijiyar, ya ce ka annama aha nuqa'atul hinna, ya ce idan kika ga ruwan rijiyar ke kya ce ruwan lalle ne, saboda yadda wannan sihirin ya canza wa ruwan gaba ɗaya launi, ya dagula ruwan saboda ƙarfin wannan sihirin da aka yi. Ta ce idan ya ce mata idan kika ga ruwan ke kya ce tsantsan ruwan lalle ne. Ai kowa ya san ruwa ko ya yake an kwaɓa lalle ya yake zamowa, haka ruwan ya koma. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce auka anna ru'usa nakhliha ru'usu shayatin, ya ce abin da aka yi amfani da shi na tankan dabino kuma yanda aka yi in kin gani ke kya ce kan shedanu ne. Haka aka kukkulla, aka kukkulla, aka kukkulla, aka je aka sanya a cikin wannan rijiyar. Aisha ta ce qultu, ta ce sai na ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, afalastakhrajtahu, to ina ma da ka fitar da wannan abin. Tana nufin bayan ka fitar, ina ma kuma da ka nuna wa jama'a kowa ya gani, a zo a yi ta ganin wannan abin.
Kala, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce mata qad afani Allah, ya ce ai hakika Allah madaukakin sarki ya bani lafiya, ya yaye mini, don haka wannan abin ba buƙatar kuma a yi ta yaɗa shi a cikin mutane. Yace fakarihitu an uthawwira ala nasi fihi sharra, sai ya ce sai ba na son a ce sanadiyan wannan abin sharri yayi ta yaɗuwa a cikin mutane. Don haka manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ƙi ya bar wannan abin a yi ta yawo da shi a cikin mutane. Mai riwayan ko ita Aisha ta ce fa amara biha fa dufinat, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yasa aka ɗauki wannan abin aka je aka tona rami aka binne. Ya ƴan uwa, duk wannan hadisin abin da zai tabbatar mana shine lallai sihiri gaske ne. Tunda an yi sihiri wa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, in takamarka yin addu'a ne da yin azkar don neman kariya daga wajen Allah, ai babu wanda zai kai Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, don shine shugaban wanda ya koyar da duk wani azkar. Amma da Allah Ubangiji ya ga dama, sai Allah Ubangiji ya bayar da bisa jarabawa da wancan abin da muka karanta a baya, shine musadafatul qadaril kauni, shine dacewa da kaddarar Allah da ya kaddara cewa zai faru da shi. To kuma wannan za mu koyi abubuwa guda biyu muhimmai a wannan. Abu na farko, duk ƙoƙarin tsarkakarka da ƙoƙarin yin addu'a da taka tsantsan ɗinka, idan Allah Ubangiji ya ga damar wata jarabawa ta faɗa a kanka, za ta iya faɗawa a kanka a babin jarabawa. Sannan abu na biyu, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da Allah madaukakin sarki ya kaddara wannan abin ya faru da shi, sai aka turo mala'iku guda biyu suka zo a siffan mutane, ɗaya ya zauna ta kafafuwansa, ɗaya ya zauna ta wajen kansa, sai suka yi gudanar da wannan abin da ya faru. Sai a ƙarshe suka jinyace shi da qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq. Sai ya zamana waɗannan mu'awwazatain ɗin don mu riƙa amfani da su muwa don baiwa kanmu kariya da kuma jinyatar waɗanda Allah Ubangiji ya jarabce su da irin wannan musiba. Jama'a mun fahimta ko? Allah madaukakin sarki ya kare mu da kariyarsa. To sai malam ya ci gaba da cewa wa amma sahiru fa in kana sihiruhu mimma yatalaqa an shayatin kama nasat alaihi al-ayatul baqara fa huwa kafirun liqawlihi ta'ala wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Malam ya ce wa amma sahiru, to idan ka ji bayanai a baya akan abin da ya shafi shi sihiri kansa, menene sihirin, da wasu abubuwa galibi ya fi alakantuwa, wasu ɓangarori ne galibi ɓangarorin sihiri, yaya ake yi, ko menene matsayin yinsa, to sai aka zo aka ce amma shi mai sihirin kansa, fa in kana sihiruhu mimma yatalaka an shayatin, idan sihirinsa abu ne da yake samowa daga wajen shaidanu, kama nasar alaihi ayatul baqara, kamar yadda ayar da muka karanta na suratul baqara dazu ta kawo, fa huwa kafirun, to wannan babu kokonto akan kafircinsa cewa shi kafiri ne kai tsaye. Ayar ita ce ayar da Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ba su koyar da wani wani abu ba, ballantana ma su ce mu ɗin nan fitina ne, kada ka kafirta, don nuna cewar duk sihirin da za a karɓo ta irin wannan hanyar kafirci ne. Fa yata'allamuna minhum ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, su riƙa koyon abin da suke amfani da shi wajen raba tsakanin mutum da matarsa. Sai Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, amma ba sa da ikon cutar da wani da wannan abin da suke na sihirin illa bi idnillah, sai fa da izinin Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, masu sihiri suna koyon abin da yake cutar da su ne, wala yanfa'uhum, baya amfanar da su komai. Allah ya ce wala qad alimu, alhalin ku sun sani, laman ishtarahu, duk wanda ya sai wa kansa ko ya ɗauko wa kansa wannan kasuwancin, kamar ya so bata kenan da shari'a, malahu fil akhirati min khalaq, to baya da wani rabo a lahira. Sannan wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, tir da abin da ainihin suka sayo wa kawunan su, law kanu ya'lamuna, inda a ce sun kasance sun sani. Ya uwa, idan za mu fahimta yanzu a nan malam kamar ya nuna mana cewar sihiri yana da, ko masu sihiri kala biyu ne. Akwai waɗanda suke sihirinsu wanda sihirinsu suna da alaƙa ne da aljanu, suna da alaƙa ne da aljanu kai tsaye. Don haka duk abin da suke buƙata aljanun nan za su yi musu. Aljani zai iya sa customers ɗinsu idan suka zo, Kafin su zayyana musu me yake tafe da su, aljanun dama sun bibiye su, sun zo sun gaya musu cewa wane na zuwa ko wacce tana zuwa, kuma abin da ke tafe da ita kaza da kaza ne, saboda halin da take ciki gashi kaza da kaza ne. Don haka kina zuwa gaban boka ko gaban mai sihiri ko gaban mai dabo, in kin zauna kina buɗan baki zaki fara faɗa me yake tafe da ke, sai ya ce a dakata, sai ya fara baki labari, ba ke ce wacce ba, daga waje kaza, daga unguwa kaza, mijinki wane, abokiyar zamanki ko kishiyarki wacce. Saboda duk shedanun sun bibiye ki dama, sun kawo wa wannan bokan ko ma wannan mai sihirin labaranki duka. Shikenan ke kuma sai ki rudu, ki fara jin mamaki, lallai wannan malamin ya kai malami. To duk masu alaka da irin waɗannan kai tsaye kafirai ne, babu kokonto, don Allah Ubangiji ya tabbatar da kafircinsu a cikin Alkur'ani mai girma. To waɗanda kuma sihirinsu bai kai wannan matakin ba, ta iya yiwa yan wasu yan tsubbace-tsubbace ne suke da shi, da wasu yan dabo yan suke ɗan rubutawa, wasu yan hatimi za a rubuta, za a yi kaza, za a yi kaza, wanda bai kai matakin wancan ba. To shi zai iya fadawa ajin ashirkul asghar ne, amma ba zai fada kan ainihin kafirci na kai tsaye ba. Kamar yadda muka sani cewa in a shirka ne akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asghar, akwai babban shirka, akwai karama. Idan a sihirin ne ma haka ne, mataki biyu ne. Sannan idan a kamar yadda in a kafirci ne ma akwai alkufrul mukhrij min al-milla, akwai kafircin da yake fitar da mutum daga musulunci kwata-kwata. Akwai abin da kuma za a ce aikata shi kafirci ne, amma don mutum ya aikata ba za a ce ya kafirta ba. A'a, shi gudan aikin aiki ne na kafirci, amma wanda ya yi shi ba za a ce shikenan ya kafirta irin kafirin da za a ce misali ko ya karyata Alkur'ani ko ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani abin da yake kama da haka ba. To irin waɗannan su ne waɗanda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya tsawatar cewa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Ko a wani riwayan, man ata kahinan aw arrafan lam tuqbal lahu salatun 40 sabaha. Duk wanda ya je wajen irin waɗannan mutanen, to ba za a karɓi sallarsa ba har na kwana 40. To kaga wannan tsananin sa da wa'idin da aka tada masa bai kai na wancan wanda yake fita daga sahar addinin musulunci na gaba ɗaya ba. Don haka gaba na ƙarshe malam yake cewa fata'allumu sihiri wa ta'alimuhu kufrun billahi azza wa jal, wa huwa naw'un min anwa'ir ridda. Fasahiru idha kana musliman thumma sahara fa innahu yartaddu an dinil Islami, wa dalilu qawluhu ta'ala wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Fata'allumu sihiri, ya ƴan uwa mu sani cewa koyon ilimin sihiri, wa ta'alimuhu, ko kuma mutum ya koyan ya riƙa koyar da wasu, kufrun billahi azza wa jal, wannan kafirci ne wa Allah mai girma da ɗaukaka. Wa huwa nau'un min anwa'ir ridda, kuma ɗaya ne daga cikin nau'o'i da masu aikata su suke ridda, suke barin addinin musulunci. Don haka fasahiru idan kana musliman, idan mai sihiri ya kasance musulmi ne, thumma sahara, sannan ya je yayi sihirin, fa innahu yartaddu an dinil Islami, to lallai wannan ya ridda ya bar addinin musulunci. Dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Don haka duk wanda ya koya to ya sani cewa yana koyon ilimin kafirci ne. Wa fi sihiri istikhdami shayatin, malam ya ce domin a cikin sihiri akwai amfani da shaydanu, wa ta'alluqu bihim, akwai kuma ƙulla alaka da su aljanun ko su shaydanun, wa taqarrubu ilaihim bima yuhibbunahu, da kuma neman kusanci zuwa gare su da abin da suke so. Don duk wanda yake kulla alaka da shaidanu ko da aljanu, to suka gindaya musu sharuɗa iri daban-daban bisa irin sharuɗan da suke so. Wani ya gindaya wa mai sihiri cewa yana so ya riƙa yin sallah amma ba tare da alola ba. Ya sani ko duk wanda ya sallah ba alola da gangan ya kafirta. Wani ya gindaya masa cewar zai riƙa yanka masa bakin dabba, kuma in ya tashi yankan kada ya fuskanci alƙibla. Wani zai ce zai riƙa yanka masa dabba, amma in ya tashi yankan ba sunan Allah zai kira ba, sunan shi wannan aljanin zai kira. Sharuɗa iri daban-daban suke gindaya waɗanda suke alaƙa da su irin sharuɗan da suke so, wanda suka san cewa tabbas zai raba mutum da imaninsa. Wa fihi da'awa ilmil ghaib, sannan a cikin aiki na sihiri ko bokanci akwai da'awan ilimin gaibi, ilimin abin da yake ɓoye. Wa da'awa musharakatin lahi fi zalika, da kuma da'awan yin tarayya da Allah madaukakin sarki a cikin hakan. Ilimin gaibi kuwa Allah ya ce qul la ya'lamu man fi samawati wa man fil ardi ghaiba illa Allah. Ka gaya, ka faɗa cewa Babu wani wanda yake da ilimin sanin abin da yake ainihin da abubuwan da suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasai, ba wanda ya san abin da ainihin yake ɓoye sai Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya ce, walau kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su. Inda a ce na san abin da yake ɓoye, to da na yawaita alkhairi wa kaina, kuma da wani abu mai muni ba zai shafe ni ba. To a cikin al'amari na sihiri akwai wannan. Wa hadha kufrun wa dalalun. Malam ya ce to wannan kuwa kafirci ne kuma bata ne. Wa qarqarana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama as-sihra bi shirki. Annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya hada sihiri da shirka a matsayin aji ɗaya. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisi cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Qalu ya rasulullah wa ma hun? Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, wasu abubuwa ne guda bakwai masu halakarwa? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abu na farko ashirku billah, yin shirka wa Allah. Abu na biyu sai ya ce wa sihir, da kuma yin sihiri. Abu na uku wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kuma kashe ran da Allah Ubangiji ya haramta sai inda haƙƙi. Wa aklur riba, da kuma cin riba. Wa aklu malil yatim, da cin dukiyar marayu. Wa tawalli yawm zahaf, da kuma juya baya daga ainihin fagen daga inda ake fafata yaƙi tsakanin musulmai da waɗanda ba su ba, jihadi wanda ya cika sharuɗa ainihin na addinin Allah. Wa qadhful muhsanatil mu'minatil ghafilat, sannan kuma da jifan mace wacce take mumina, rafkananniya, katangiggiya ga barin aikata alfasha, kawai mutum ya aibanta ta da cewa mazinaciya ce. Waɗannan abubuwa guda bakwai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce ku nisance su saboda abubuwa ne waɗanda suke masu halakarwa. Cikin waɗannan abubuwa guda bakwai, muhalli shahid ɗinmu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya sihiri yana ɗaya daga ciki. Don haka wajibi ne a kanmu mu yi ƙoƙari mu yi tsare imaninmu, mu tsare imanin iyalanmu, mu tsare imanin duk wanda Allah Ubangiji ya sa yake ƙarƙashinmu. Don Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wuta. Wannan ƙofa ta sihiri da lamarin bokanci da neman biyan bukatu ta kowane irin hali a yau yana sanadiyar jefa mutane da yawa cikin bata ta hanyar fadawa komar irin waɗannan bokaye da masu sihiri, sai waɗanda Allah Ubangiji ya tseratar. Muna fata Allah Ubangiji ya tseratar da mu, ya tseratar mana da imanin mu. Allah ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Allah ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana imanin iyalan mu gaba ɗaya. Abinda muka karanta shi daidai, Allah ya tara mu cikin ladansa gaba ɗaya. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kira sallah.